Sahabban Shehu radiyallahu anhu. To kamar minti 5 a gashi dai wannan farkon sati ne a wannan wata. Ta so muka a ce ƙarshen wata ne, to muka ya zamanto ya faɗi wancan satin, to shine za mu rama. Akwai almajirin Shehu radiyallahu anhu da ake cewa da shi Shehu Muhammad al-Mashri. Shehu Muhammad al-Mashri shi sunansa Shehu Muhammad ibn Muhammad ibn Arabi ibn Mushri. Mutumin ƙasar Sahara ne shi ma, kuma wato sannan Aljazira, to Jazair, ma'ana ƙasar Algeria, a yankin Taƙarra ciki. Shi akwai sahabban Shehu da yawa a wannan yankin, da yawa ƙwarai da gaske suna nan. Wato shi yana a iya cewa shine halifan Shehu Tijjani na biyu, a rigaye zuwa gaban Shehu Tijjani da samun daraja a wurinsa, wato a iya cewa shine na biyu. Dan da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zo, wato ya dawo daga aikin hajji, ya tafi ya je Fas ya ziyara, ya haɗu da Shehu Aliyu Harazimi, sannan ya dawo sai ya zauna a Tilmisan. To zaman nan da ya a Tilmisan, a nan ya haɗu da shi almajirinsa wannan dai a cikin dai 'yan watanni, Shehu Muhammadu Mishri. Kuma ya haɗu da shi a wannan shekara ta 1188. A wannan shekarar suka haɗu da shi ta hijiriya. To da ya zo ya haɗu da shi, yana daga cikin waɗanda Shehu ya ba ɗariƙa Khalwatiyya. Ya karɓi ɗariƙa Halwatiyya, sannan Tijjaniya ba ta zo ba, sai ya ba shi ɗariƙa Halwatiyya kuma ya lazamci shehi. To da Shehu zai tashi daga can wato Tilmisana ya koma Shallala da Abu Samgun, tun ma a nan Tilmisanan sai ya naɗa shi ya zama shine muƙaddamin gidansa, shine yake limanci da mutane. Shehu Tijjani baya yin limanci da mutane har sai da ya dawo Fas, baya limantar mutane. In dai za a yi sallah sai dai ya gabatar da wani cikin almajiransa. In kaga Shehu zai limanci a cikin gidansa yake da matansa da 'ya'yansa, to sai ya musu limanci. Kamar in ta kama ba zai fito ba, zai musu sai sallah a cikin gida. To amma in an fito waje sai ya saka wani. To shi wannan Muhammadu Mushiri shi ya limanci a gidan Shehu Tijjani na shekara kusan 20. Zaman Sahara gabaki ɗaya tare suka yi shi. Kowa zuwa yake ya ziyarci Shehu ya tafi, ya ziyarci Shehu ya tafi, amma shi yana tare da Shehu. Shi yasa ya kasance shi ne almajirinsa da ya tattara duk wani ilimin Shehu da aka dawwana. Saboda Shehu Tijjani radiyallahu anhu akwai ilimin da ya hana a dawwana nasa, ya ce kar a dawwana su. Ku da kuka ji kuka amfana, wannan na faɗe shi don ku ne. Har yanzu shehunan mu wanda suke masu fatahi da haske, akwai waɗannan wanda za su yi majalisi amma ba za a rubuta ba, ko a yanzu ne ba za a yi rikodin ba. Ba dan wai abun da za su faɗa wani abu ne na ba daidai ko wani abu ba, a'a, abu ne da kai da kake waje baka kai a gaya maka ba. Kowa ya san su Malam Adhama, su Malam Salga suna da wannan majalisin nasu da ke hasawan almajiransu. Haka Malam Sarhami yake cewa suna zuwa gidan Malam Adhama, amma akwai majalisin da in zai yi sai ya tashi sai ya shiga cikin gida, yana da ɗaki na kalwa, yace to mu ana zaɓo mu a cikin, sai mu shiga cikin ɗaki sai mu zauna a bar sauran almajirai a waje. Yana mana majalisi a yana karanta mana wasu abubuwa na Jawahirin Ma'ani, kuma ya nemi mana bayani na haƙa'iƙunsa, haka yake faɗa. To shine sai shi wannan Shehu Muhammad Mushiri shi ya tara wato a jami'u ya, sannan shi ya tara Rawdul Muhibbul Fani. To kuma da dai littattafai da wanda ina raddi akan maƙiyan Shehu Tijjani, shi ma yayi wannan, shi ya yi shuhura da shi. Shi kansa Shehu Aliyu Harazimi ya tattara Jawahirul Ma'ani ne da yawa.
Mafi rinjayensa 2/3 daga shi Aliyu Muhammadu Mushiri. Shi ya babbashi. Kuma Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya yarda da cewa Shehu Muhammadu Mushirin nan malami ne. Ko ba komai, in ka ƙyale Muhammadu Mushiri zai zamanto cikin malaman malikiya da aka san su a Maghribul Aqsa. Akwai malaman malikiya wanda har yanzu zancen su ake, kamar yadda ake zancen Ibn al-Arabi, al-Maliki, al-Andalusi, ga sunan a warwatsa irin su a cikin Maghrib. To shi kansa yana cikin irin waɗannan malaman, kuma yana da ilimi na fannoni daban-daban, falsafa ne, waye, duk yana da su. Don haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya samu dama ta kan Sayyidi Muhammadu Mushiri ya yi tattauna da shi matsaloli na ilimi wanda mutane ba za su iya ba, kuma a sami ilimi daga wannan. In mutum ya karanta jami'u zai gani, Shehu zai tambaye shi, wai me ka'idar kaza, ku malamai kaza da kuke cewa me ka'idar kaza? Sai ya gaya masa ka'idar tsaf, sai ya ce masa to ba haka ba ne. Ya ce ka'idoji, ya ce to shehu wannan ka'ida ce shekara 1000 haka muke cewa, kuma haka hukuncin ta yake waje. Ya ce ba haka ba ne. Kuma a wurin zai tashi wannan ka'idar daga aiki, kuma zai yi bayani wanda shi kansa Muhammadu Mushirin zai ce wallahi ya gamsu, bayaninsa shine ansabu, shi ya fi dacewa da wancan bayani. Ka gani, duk ga su nan akwai ƙa'idoji na malaman ilmin kalam, duk da shi yayi wannan a ce hukumin nassi, a ce iqna'iyyun wa hukumul aqli, me ake cewa, gashi nan. Sai Shehu Tijjani ce duk ba haka ba ne. Abinda Allah ya faɗa a nassi shine abinda zuciya ta yadda da shi, kuma shine tabbataccen. Ana cewa ai abu na nassi zai iya zuwa saɓanin hankali, kaza kaza, saboda haka sai a yi ce duk ba haka ba ne. Saboda haka Shehu Tijjani duk ƙawanin da yawa da ya dinga warwarewa na masu ilimin falsafa da sauran, ya yi hira da Muhammadu Mushiri ne. Haka kuma da yawa daga tambayoyi da ake wa Shehu Tijjani, mafi yawanci in an ce wasu ila radiyallahu anhu, an ce wasu ila radiyallahu anhu, to Muhammadu Mushiri ne. In dai Shehu Ali Harazimi bai ce wasu alituhu ba, ya ce wasu ila, to galibi Muhammadu Mushiri ne. Sai dai aka rubuto wa Shehu Tijjani wasiƙu a tambaye shi. To shi ma Shehu Muhammadu, Shehu Ali Harazimi yana cewa an rubuto wasiƙa. Sai kuma Shehu Muhammadu Gali shi ma yakan tambayi Shehu Tijjani, amma galibi shi ya biyo Shehu Tijjani ƙalubale ma, in Shehu Tijjani ya faɗa abu ya ce masa to ai fa wane fa ya riga ka ya ce kaza. Kuma fa duk suna yin wannan ne dan mu su warware mana, su dan kansu ne sai su shi su dan mu sun san da mu ƙarshen zamani suka zo su ma. An cakuɗa, ga turawa nan ga komai, kaga sahabbai sai su shiru in annabi ya magana saboda adabu. To amma da sun san yanzu za a zo a dinga magana kan annabi irin wanda ake yanzu, wani ya ce bai fa annabawa ba saboda ya ce la tufaddilini a kan wannan, ya ce kaza, irin maganganu. Wallahi da sahabbai sun san za a yi wannan abu, da sun ce wani abu a wancan zamanin. Amma ya ishe ka misali, Sayyidina Umar ya ce a kama mutum a yanke ma harshensa. Aka ce saboda me? Ce ya zagi sahabin annabi. To me sahabi in annabi ba wani abu ba ne? Ka gani, in za ka daidaita annabi da mutane, to me kuma sahabi? Dan an zage shi sai a yanke harshe? Kaga akwai wata martaba da makana ta annabi sallallahu alaihi wasallam da mu ba mu ma santa ba, sahabbai ne kawai suka santa. Kuma da annabi yake cewa za ka ce da dutsen Uhudu mudu ɗaya na dabinin su ya fi kakan me menene su kawai fa wannan zama da suke da shi, zaman nan da suke da shi, kar ka daɗa kar ka rage, wanda zai zo gaban annabi a amsa salawatu da shi ya kwanta ya tabacci ya biyu kawai dan annabi. Ba wai ka ce Allah kai min abu kaza dan annabi ba, a'a, dan annabin ma shi wannan haka abin ya kasance. Ba wani dalilin da ya sa sahabi ya fi kowa sai dan annabi kawai, ba dan wani dalili ba. Saboda haka su sai su yi ƙalubale, saboda sun san akwai almajirai ga kuma bincike-bincike da nazarce-nazarce. Sai Shehu Tijjani ya kafa musu hujja, yana sani shi. To.
To shi wannan Shehu Mahmudul Mushiri ɗin, to shine ya rubuta waɗannan galibi duk ilimai na Shehu Tijjani, shi ya tattara su. Ya kai matuƙa, ya kai ƙarfi a cikin ilimi, kusan dukkanin sahabban da suke Sahara na Shehu Tijjani ka iya cewa ya sha gabansu a ɓangaren ilimi. Kuma sannan yana daga cikin 10 na almajiran Shehu Tijjani waɗanda suka kai martabar nan ta Fatahul Akbar, wanda ba sama da su, wanda yake cewa Shehu Tijjani ke cewa silin gashi ɗaya nasu ya fi ƙudubi 40 na wata ɗariƙa ta in ka ciri gashin baya ɗaya. Daraja ce, martaba ce. Ba wai ana nufin wai silin gashin in ka ɗauko ya, a'a, Allah ya yi wa ƙudubi na wata ɗariƙar martaba guda miliyan 1. In an sa shi a mizani, aka ajiye shi akan mizani, martaba miliyan 1. Shi kuma wannan nawan, wannan martabar miliyan 1, kowace Allah ya mai da ita guda miliyan 1. Ya samu wata miliyan 1 ya ɗora akan wannan miliyan 1, sannan ya ɗora akan sahabi. Tiriliyoyi shi kuma Allah ya bashi na daraja. Saboda haka in za a ƙirga a gano wancan ƙudubin ya tazararsa da wannan nawa yake, to wataƙila ma fa zai ɗau gashi ɗaya ba a lissafi. Shine abin da ake nufi. Dole sai ana fahimta ta irin wannan hanya. To saboda haka wannan ci almajirin nasa, to tare kuma suka dawo suka gama duk zaman da wahalar da aka yi a Sahara da shi aka yi, kuma suka dawo Fas yana dai wannan limanci. Sai a shekara ta 1213 ne Shehu Tijjani ya karɓi limanci, yake limanci, ya karɓi limanci daga hannunsa. Amma shi ne wato muƙaddamin zawiyarsa. To kuma mutanen ƙasarsu gabaki ɗaya an ce ba mutanen da Shehu Tijjani yake girmamawa irinsu. Almajiransa da suke tahowa daga can Taƙarra su zo daga can Jazair su taho wajen Shehu Tijjani ziyara, babu waɗanda Shehu Tijjani ke karrama su irin san. An tambaye shi an ce, Shehu, ka ne musu abin da baka baƙi in sun zo? Sai ce ai su waɗannan wasu mutane ne na daban, mutane ne da ba sa neman duniya ko wani abu, su maƙamatu a cikin Ubangiji kawai shine buƙatarsu. In sun zo zawiyar Shehu sai dai ka gansu a zaune sun yi kawai sun yi shiru, ko kwana nawa za su yi, mai zikiri na yi, mai kaza na yi, mai kaza na yi, mai sallah na yi, haka suke gama ziyararsu su tafi. Shehu Tijjani yana karrama su, yana alfarmanta su fiye da sauran almajirai na shehunnai da suke zawiyar Shehu Tijjani. Sannan kuma Shehu Muhammadu Mushiri ɗin nan ya yi zagaye yawo a cikin Sahara ko ina zawiyoyin Shehu Tijjani ya kakkai ziyara ta ziyara almajirai, wanda an ce a cikin wannan ziyarar ya wafati a Aina Madi. Ya je Aina Madi, ya je can, ya je can, ya je can, to ya je Aina Madi, to a nan Allah ya masa rasuwa a Aina Madi. To duka shi tarihinsa haɗe yake da rayuwar Shehu Tijjani. Ba kamar ma almajiran Shehu Tijjani da suka yi tafiya irin shi Shehu Muhammadu Gali, wanda za mu ji tarjamar su a nan gaba, ko kuma su akwai su Shehu Mahmudu Tunisi wanda su suna tafiya su dawo da sauransu. Shi koyaushe yana tare da wato ainihin wato Shehu Tijjani, kamar ka ce sai na Abubakar, sai a bada tarihin wani sahabin mai yawa kamar sai na Umar mai yawa a cika takardu, amma na sai na Abubakar sai ya gan shi ɗan kaɗan, saboda shi yana tare da Annabi. Ka gama ba da tarihinsa lokacin da kake ba da tarihin Annabi, saboda ya rayu shekara 2 bayan wafatin Annabi kawai ya wafati. Saboda haka shi duk labarin san zaka bayar sai dai ka bayar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ya samu wannan daraja, ya samu wannan ɗaukaka, ya zama daga cikin 10 na almajiran Shehu Tijjani da ya ce ba wanda zai kai martabarsu a cikin ƙudubaniya. Kuma yana daga cikin wanda ya ce ba za mu zauna gari ɗaya da su ba, shi yasa bai zauna a Fas ɗin ba daga baya, ya fitar da shi daga Fas, ya fitar da kuma Shehu Aliyu Harazimi. Ya ce duk wanda muka zauna a cikin gari ɗaya da shi ya kai wannan matsayin, to zai iya halaka. Aka ce to me ya jawo haka? Yace sha'ani ne na Allah, ai ba sha'ani na ba ne. Haka to halaka da yake nufi, za a iya sunce mutum.
Ko ruhaniyarsa a ɗauke ta misali, ta koma ta shige cikin wata ruhaniyar ta daban. Ma'ana ba zai zauna, sai dai su raba gari. To shine yana daga dalilan da yasa ya bar Fas, shi ma ya tafi Sahara. Shi kuma shi Ali Harazimi ya tafi wato ainihin abin nan ya zauna, ya tafi Makka, a can a Badar ya rasu. To kaga duk irin waɗannan mutane ne da ake son a ji tarihinsu. To ya rasu a shekara ta 1120, 1124 ya rasu. Bayan wafatinsa da shekara 6 Shehu Tijjani ya wafati. Ya riga Shehu Tijjani wafati shi. Ƙudubi ne babba. Ƙudubi ne babba. An faɗa yana da karama. Akwai sanda ya zo yana tafiya akan doki wani lokaci, sai ƙafar dokinsa ta maƙale a cikin yashi, dokin ya ta haneniya. To kusa da makabarta ne, a makabartar kuma akwai wani kabari na wani ƙudubi, kuma kakansa ne shi ma. Sai ya waiga ya kalli makabarta ya ce, "Ka saka min kafar doki na in wuce, in ba haka ban kai ƙararka wajen shehi, shi ya hukunta min kai." Kakansa ne. Yace sai kafar dokin tasa ta saki, sai ya wuce ya tafi. To ka gani, shi can ruhaniyarsa tana shauƙin sa ne, da ya kai mun addu'a mana, ka zo ka wuce ni kawai haka. To shine sai ya wannan. To wannan magana da ya shine kuma abin da shi na kwancen yake so, shine abin da yake nufi. To shine ya masa, ya ma wannan ya wuce. To a wannan shekarar ya rasu. To irin wayannan mutane bayin Allah ne, wanda in an baka assignment an ce ka nemo meye laifin su, ba za ka iya ba. Ba annabawa ba ne, ba manzanni ba ne. Annabi ma ya faɗa, ya ce a cikin al'umma na akwai waɗanda su ba annabawa ba ne, su ba manzanni ba ne, amma ya humul anbiya wal mursal. Annabawan da manzanni suna burin makaminsu a ce ina ma su ne su. Girmamawa ga annabawa shi yasa wasu mutanen ba a ce musu ma'asumai. Ai kaga Shi'awa suna gaya wa imamansu ma'asumai. To ai abin da ita hanyar Allah ta gada adabu. Shi adabu hanyar Allah ta gada. Tunda an ce wa annabi annabi ma'asumi, shi ma'aiki an kira shi ma'asumi. To ya kamata bayan ƙarewa annabawa a bar musu ismar, ko da a ce ana yin ma'asuman ma. Ko da ana ma'asuman ma, to ismar a ban musu ita. Kamar yadda sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ba ma yi maka sujjada ba. Yace ai da za a yi wani sujjada sai a yi wa, zan ce wa mace ta yi wa mijinta. Ashe sujjada ba wani abu bace. Da ya ce sai in ce wa mace, tunda me in an ce wa mata su yi wa mazan su sujjada, ai kaga mutanen banza ma da yawa za a yi musu sujjada. Ashe sujjada ba wani abu bace ita. A'a, ta samu daraja ne saboda anewa Allah. A adabu na mabiyin Allah, to wannan ibadar aban ma ita kai kaɗai za a yi ba. Ta'aziman laka, ba wai dan wani ya fi ƙarfin a yi ba. Wani ya wuce matsayin annabi, ya wuce ma matsayin a yi masa sujada. In ma akwai gaba da sujada sai a yi masa. Tunda mun tsamu ne daga ni'imarsa, me za ka gode mana? In kai sujadan ma me kai? Sujada ai ta samu daraja ne dan zatin Allah, ba dan ita kanta sujada ba. In dan ita kanta sujada ne, ɗa ma yi wa ubansa, mata ta yi wa mijin, ba ma annabi ba. To irin wayannan bayan Allah ba za ka iya nemo ka ce ai ga yanda ka ga wani, kai ba albasha ba, abin sunnar ma'aiki ma ba sa azaimu suke yi, azima suke ɗauka. Duk wata rukusa matsu ba ruwansu da ita, saboda nafsu ta mutu a jikinsu. Duk wata rukusa, ko azumi za su yi na taɗawu'i, ba sa yi sai da bazara. Mu yanzu muke yin azumi na taɗawu'i saboda sanyi. Nan da nan ai kuma duk ƙarfe 6 ta yi an sha ruwa, ba za a kai 7 ba, ba zafin rana kuma. To su ba ma sa azumi, sai ce to ai wannan ba azumi ba ne, kowa ma yana sai da bazara. Ka gani? Da bawan Allah ma nan ana kwabɗa rana, ana kwabɗa rana da azumi, sai Allah ya taimaka ruwa ya sauka sha da rana, sai ce a sha, azumi ya kari. Haka zaka ji ya ce. Ai wannan gumin ana ɗiga ana yarfiya, ga baki ya bushe, Shi su ya fi chocolate daɗi a bakinsu. To wannan zaka zaga, ina ruwanka da shi? To haka za ka yi ta jin mutane suna kawo maganganu da soke-soken bayin Allah irin waɗannan, irin su Imamul Gazali. Da wannan nake cewa mutane su yi almajirai ‘yan uwanmu, lalura ta kama su ta su nazarci littattafai da rubuce-rubuce na magabata na sufaye kowanne, saboda ana gane cewa mu ɗan ɗariƙa yanzu mun fara watsi da duba littattafan shehunan ma. To wasu maƙiyansu sai su je su ɗau littafi sai su duba, kamar Imamul Gazali, kamar shi a ce dukkanin rayuwarsa shirbici ne da shirme, kamar Imamul Gazali mai Ihya Ulumuddin, wanda malamai suka ce Ihya Ulumuddin kamar dawo da ilimi ne bayan ɓacewarsa, saboda kawai bai da wani laifi Imamul Gazali, ba abin da yake tutiya da shi kamar sufanci. Shi kenan, duk inda ya yi littafi sai ka ce kamfen yake wa sufanci. Shi kenan, mutum ya sai Al-Munqidh min ad-Dalal ya karanta ya duk ma littafinsa, ka karanta Ihya Ulumuddin. Sai mutum ya kama, ina jin wani a cikin media ya kama sunan littafin Gazali Iljamul Awam, ya ce wai a wannan littafin Imamul Gazali ya nuna cewa da abin da yake ci Ihya Ulumuddin shi ma ya dawo daga rakiyarsa, duk tarkace ne. To amma ya mutanenmu za su ji wannan ƙarya yake yi, ba abin da ya haɗa Iljamul Awam da wannan magana. Iljamul Awam ba abin da ya haɗa shi. To Ihya Ulumuddin da yake magana ta manyan malamai da ilimi, Iljamul Awam kuma yayi ne domin jama'a gama gari da ɗalibai. Ku tsaya a matsayin ya za ka zo ka ce wai a Iljamul Awam aka warware Ihya Ulumuddin? Kaga ya nuna mu ɗan ɗariƙa ba mu san ma meye Iljamul Awam ba, ba ma san littafin ba. To shine ya lalura ce ta kama mu ta mu nemi ilimi, ba yanda za mu. Shekaru 40, 50 da suka wuce, mutum ya karanta Halari, Ashmawi, Ƙawa'idi, ya karanta Risala, sai kenan ya san ba zai sallah ba daidai ba. Har rabon gado aka kama ma sai ya raba. To me damuwarsa? Komai zai tsaya ya yi karanta littattafan nan namu, Yaƙutatul Farida, Munyatul Muridi, ya karanta, ya san ba zai wazifa da lazimi da zikirin juma'a ba daidai, ya san yadda zai gyara in yi ba daidai ba din. Ka gani? Kuma da zarar wani ya zo, me hujja ka kake yin kaza, ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza. Kana faɗar haka, ko ma me wace aƙida ne, ko me yin izala ne, kana faɗar hadisi zai girgiza kai, rabu da kai. Amma yanzu zamani ya canza, hadisin ba ingantacce ba ne, ra'ifi ne, hadisin maudu'i ne, hadisin mataruki ne, hadisin kaza kaza. To ga wannan, kaga shekara 50 ba wannan zancen. Ko kuma a ɗauko maganar hadisin a fassara ta a soke ka bayan kai take ƙarfafa. Kaga duk ba a san wannan ba shekara 50 da ta wuce. A da an kace Shehu Ɗan Fodiyo ma ya ce kaza, nassi ne. To kar ma ka zancen Ɗan Fodiyo yanzu, da shi da zancen kasuwa a wurin mutanen nan duk ɗaya ne, ba a yarda da maganganunsu ba. To don haka muke karanta maganganu na waɗannan bayan Allah. In an faɗi sunan mutum, ka hau kan intanet ka sa sunansa, ko ka shiga Google ka sa sunansa, za ka iya ganin sunansa, za ka iya ganin rayuwarsa, za ka iya ganin littattafan da ka nemo ka je ka karanta. Kar ka yarda da maganar wani mai surutu akan tebur. Shi a Iljamul Awam, abinda Gazali ya faɗa ice duk maganganun mutashabihatu na Qur'ani da muhkimat na hadisi ga baki ɗaya, babu ruwan ammawa da su in ba rasikhuna fil ilm ba, kuma su ne aqdabul ummati, su ne manya-manyan kudubai waɗanda suke riskar ilimi daga Ubangiji ba daga makaranta ba. Haka ya faɗa Iljamul Awam. Kai mai nazarce-nazarce da duba-duban littafi, babu ruwanka da su. Kuma Shehu Tijjani ma ya faɗa, tunani da ƙwaƙwalwa baya gane Allah.
Ba a sa a cikin ƙwaƙwalwa wata madda da za ta ganar da kai Allah. Amma ɗan adam akwai wurin da Allah yake kai shi a cikin jikinsa ya sa masa maddar da zai fahimci Ubangiji. Gazalin ma ya faɗi wannan. Alal arshi istawa, ya yi istiwa'i akan al'arshi, ya istiwa'i yake kaza. Su Maliku duk da suka yi wannan sun yi ni su ma iljamul awam suka yi, amma wa suka taimaka. Akwai wanda ya sanya istiwa'in yake, da Maliku ya ce wal kayfu majhulun wal su'al anhu bid'atun, saboda amma wa'i akwai wanda ya san kaifiyar, wanda kuma in an ka tambaye shi zai iya gaya ma, sai dai kar ya gaya ma dan ka halaka. Akwai su. Shi ma Gazalin ya faɗa, akwai wanda suka san kaifiyar, a Iljamul Awam kuma ya faɗa, amma ba matsayinsu ɗaya da kai ba. To wannan maganganun ne waɗannan mutanen ba sa son ji. Tun da ya faɗa a Izumin Abdullahi, ce duk wanda ya zo duniya bai yi tasawo ba, a Allah kore ya tafi. Haka ya faɗa, ya gaya musu. Yasa suke ragar bai da wani laifi. Duk duniya tana bin ilimin Gazali, duk duniya. Yana daga cikin malaman lalura na duniya. Haka akwai malamin larura, wani ba sai ka zo za ka yi sallah za ka buƙaci iliminsa ba, kamar Maliku. To shi duk abin da za ka yi sai ka taɓa iliminsa. Yana daga cikin wanda suka yi wa duniya juyin juya hali iliminsu yewa, kamar ka ce Ibn Sina da makamantansu. Malaman lalura ke, dole sai an aiki da ilimi. Siyasan nan sai Ibn Khaldun, falsafan nan shi ya zo ya gyara ta, ya canza ta, shi Imamul Ghazali. Shi ya kawo falsafa ta musulunci, ya yi Tahafutul Falasifa, ya yi al-Iqtisad, duk ya littattafai don mutane kar su ɓata. Ilimi ya watsu, an jefa kafirci a cikin ilimi. Ya zo ya tace ilimi, suka tace ilimi na gaske, suka ce wannan duk ilimi ne, ku yi watsi da shi. Saboda haka irin wayannan mutane, saboda musulmi ya lalace, Turawa ma ba za su iya cewa Gazali ba mutum ba ne, amma yanzu musulmi, musulmin ma malami ce wai Gazali wai duk tarkace ne, ilimi duk shirme ne, waye waye. Kuma shi wannan ɗin iliminsa ko cikin cokali ba bai kai ba, bai isa ya tsaya a gaban Gazali ko muƙaddima ya yi ba, ko muƙaddima ka ce bari in gabatar da Gazali ya yi muƙaddama, wallahi ba zai iya ba. Saboda in za ka yi muƙaddima ka gabatar da Gazali, sai ka shiga ilimin da duk ya sani. Kuma ya faɗa ce duk ilimin da ake karatu a kansa sai da na faifaye shi, na je ƙarshe iya inda ake tsayawa, na ga kuma ban ga abin da ake nema, babu buƙata a cikinsa. Saboda me? In ba ni da lafiya, in lafiya ta ƙalau, ban taɓa cuta ba, ina ruwana da likita, ina ruwana da likitanci? Haka ya faɗa. Yace ko mutumin da Allah ya ɗauki rayuwarsa ya mutu, ina ruwansa da cin abinci? Amma yana nan a bawan Allah, kuma Ubangiji yana jiransa. Duk ya ta lissafi. Yace akwai duniyar da za mu zo mu tsaya, babu zancen cin abinci, ba zancen rashin lafiya, babu. Yace to a sannan kuma sai me? Yace to ku da tasawuf, wanda bai tasawuf ba to yayi gada a duniya, ya mutu a gada. Ko mun karatunsa haka ya faɗa. Ce tunda mu mun ƙure duk ilimai, ba mu ga komai ba. Saboda haka a nutsu, a riƙe ijtihadi da yawan salati ga Annabi, da zikiri, da hailala, da yawan yin wato azumi, da kuma yawan ziyartar wato shehunai rayayyu da matattu, da riƙo da shehunai, kuma sannan a lazimci ladabi da adabu. Malami ko ba na ɗariƙar ka ba ne, ko ma mai musun ɗariƙa ne, kai ka girmama shi da girman rigar da Allah ya sa masa. Kar ka zage shi, kar ka aibata shi. Allah ya sa mu dace, Allah ka amfanar da mu da albarka waɗannan bayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An shi sai yau Shehu Ɗahir ya rasu, sai a yi ma addu'a.
Bismillah.